والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، رضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا وأكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna ranar Laraba, 19 ga watan Safar, watan biyu kenan, hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam 1447, wacce ta yi daidai da 13 ga watan takwas, miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatu insha Allah na Muktasaru Zadil Ma'ad, darasi na 66 a wannan masallaci na Juma'a na marigayi Sheikh Jafar Mahmudu Adam, wanda yake a nan Tudun Murtala, Nasarawa, Kano. Muna nan dai a ban babi na hajji, mun kare an yi bayani akan abin da ya shafi hadaya, kuma aka ɗora akan abin da ya shafi lahiya a darasinmu da ya gabata. Yau kuma za mu ɗora akan fasali da ya ce faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fil aqiqa, wato fasali wanda yake bayani game da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da abin da shafi aqiqa. Za mu ga wayannan babobi guda uku suna da alaka da abin da ya shafi yanka, hadaya da ake a Makka da laye da ake a garuruwan musulmi, da kuma hakika da ake yi ta yanka idan Allah ya azurta bawa da samun karuwa ta haihuwa. Dukkanin waɗannan nau'o'i na ibada kuma ana yin su ne da dabba da ake yankawa. Illa za mu ga ɗan bambancin za mu iya samu shine cewar galibi ita hadaya da layya ana yin su ne da ƙananan dabbobi da manyan dabbobi. Ana yi da raƙuma, ana da shanu, ana da tumaki ko awaki. Amma ita aƙiƙa ana yin ta ne da wato ƙananan dabbobi, an fi da rago ko akuya ko tunkiya. Ba a yin su da wato da shanu ko kuma raƙuma. Kamar da an tambayi Aisha radhiyallahu anha cewa game da za a yi aƙiƙa da aljazur, shine raƙuma, ta ce amo sunna shine cewar wa'annan dabbobi da Annabi sallallahu alaihi yana yanka rago ko akuya idan an yayi huwa. Allah ya mana muwafaka. Ita lahiya ko kuma ita hadiya ko kuma ita aƙiƙa duka ana yin su ne don neman yardar Allah, kuma abin da aka yanka din ana ciyarwa ne ga talakawa da mabukata. A duk za mu ga akwai ɗan bambanci kaɗan tsakanin wato a sarrafa naman layya da kuma sarrafa naman a hadaya da hakika, amma dukkanin sun yi ittifaki akan cewar ana baiwa mabukata a ciki. Me ake kira hakika? Al-aqiqatu min al-aq min al-qata, wato shine haqiqa shine az-zabihatu allati tuzhabu lil mauludi, shine yankan da ake yankawa ga wanda aka haifa, jariri ko jaririya, wannan shi ake cewa da shi haƙiƙa. Kuma ita haƙiƙa ta lazimci mutum ne ga wanda ciyarwarsa ta lazimce shi, shine alaman tulzimuhu nafaqatu. Ana yin haƙiƙa ne ga wanda ciyarwarsa ta wajaba, ma'ana ɗan da ka haifa wanda yake ciyarwarka take ciyarwarsa take wajaba a kanka, Shi za ka yi wa aƙiƙa. Ɗanka wanda ka haifa, wanda ma wajibi ka ci da shi ka sha da shi, shi ne wanda za ka yi wa aƙiƙa. Amma ɗan da wani ya haifa ba lalle wato kai masa aƙiƙa ba, amma ka iya taimaka masa abin aƙiƙa, amma ba haƙƙi ce akan ka ba. Shi haƙƙi ne akan wanda aka haifawa. Ina fata an gane wannan. Wani zai ce yaya aka yi aka kawo hadisi na sama ya yankawa Alhassan Husaini wato a raguna guda biyu, wato ko awaki guda biyu? To malamai sun tattauna akan wannan, cewar akwai mai ruwa mai cewa kafshan kafshan, ma'ana zabaha lil Hasan wal Husaini kafshan kafshan, ba kafshani ba kenan, kowanne rago ɗaya yanka masa kenan a bisa wannan maganar. Tar kowanne da Hassan da Hussein aka fa, kowanne an yanka masa rago, kafshan kafshan rago. To a kenan ai ba shi ya haife su ba, ai Sayyidina Ali ne ya haife su. To sai aka ce ai abin da ya faru shine cewar shi Annabi sallama ai uba ne na kowa, kuma kowa zai zama yana da haƙƙi a kansa. Me yasa ya ce idan mutum ya mutu ya bar marayu ko ya bar da ba su abin nan, shi ilaihi wa alaihi, to haka shi ba a kiyasi a kansa. Ko kuma a shi ya yanka dan godiya ga Allah ga wayannan yara da jikoki da aka yi masa, shi kuma zina Ali ya yanka wa shi ma ya yanka domin haihuwa da aka yi masa. Duk an kawo wannan magana wanda ba shi za mu koma ba, a maganganu masu faɗi aka yi su. Almuhimmi dai abin da muke so mu sani shine cewar ana yanka haƙiƙa idan ayi mutum haihuwa, wato namiji ana yanka masa a akuya ko rago guda biyu, haka mace guda ɗaya. Kai za mu gani a cikin bayanin da malam zai. Kuma shi sa a yanka ake cewa Allahumma laka wa ilayka aqiqatu fulanin, wato Allah wannan daga gare ka zuwa gare ka haƙiƙa ce ta wane ko ta wance idan mace. Ashe kenan ana yanka haƙiƙa bayan an raɗa suna ne, ana yanka haƙiƙa bayan raɗa suna. Kuma za mu ga kamar da muna a ƙasar Hausa, a yawancin al'adunmu da muke ko abubuwan da muke suna da alaƙa da addini ko ma addini. Saboda haka za mu ga cewa yawancin daman ko a gidan suna da ake yi na da sai an raɗa suna sannan ake zuwa a yanka haƙiƙa, tunda ana yankawa ne da sunan wannan da aka raɗa sunan. To in ba a raɗa suna ba, da wani sunan za a yanka kenan? Za a ce haza haqiqatu fulan, wannan haƙiƙa ce ta wane, ko haqiqatu fulana, haƙiƙa ce ta wance, za a ambace ta a wajen yankawa. Faslin fasli kenan fi hadi sallallahu alaihi wasallam, game da shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin shari'arsa alaihi salatu wasalam, fil haqiqati, a wajen yin haqiqa. Fil Muwatta, ya zo a cikin littafin Muwatta, annahu, to annabi sallallahu alaihi wasallam su'ila anha, an tambaye shi game da wato a ita haƙiƙa. Wani sahabi ce, ya rasulullah, me zaka ce mana, bar baya zaka mana game da haƙiƙa? Fa qala, sai ce, la uhibbul uquq, ni ba na son bijirewa ɗaya bijirewa iyayensa, shine al-uquq. Al-uquq shine daga aqu ne, wato idan ɗa ya guje wa iyayensa ko yi musu rashin kirki, sai a ce to wannan baya biyayya ko baya biyayya ga iyayensa. Yace ni ba na son al-uquq, wato ka annahu kariha al-isma, kamar sai ya kyamaci wannan sunan al-aqiqa din, domin wato saboda shi sunan al-aqiqa yayi kama da al-uquq. Da al-aqiqa da al-uquq suna da alaka ta mushtaqat, ta asalin kalmar su daga Larabci, daga aqu ne, aqa, daga nan aka samu wannan kalma da aqiqa da uquq duk daga aka samu su. To sai ya kyamaci wannan wato suna na alƙo saboda kama da yayi da wato yadda ɗa yake bijirewa iyayensa. A waƙala kuma ya ce a kariha isma Wasaha anhu, kuma ya inganta daga Annabi sallama, min hadisi Aisha ta, daga hadisin Aisha, sai da Aisha radiyallahu anha, tace Annabi sallama yayi aqiqa anil gulami shatani wa anil jariyati shatun. Wato namiji ana yanka masa akuya guda biyu, mace kuma akuya guda ɗaya. Shi ma malamai sun tattauna a kai dangane da abin da ya shafi wato yankawa namiji guda biyu, mace kuma guda ɗaya. Wasu suka ce saboda, kamar da Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Tuhfatul Maudud, saboda komawa ga asalin wato matsayinsu da kimarsu a shari'a a wajen gado, lizzakar mislu hazal unthayni, ana idan an tashi rabon gado ana bawa namiji rabon mace biyu. To wannan shi ma wato saboda kimantawa da darajantawa da Allah ya masa, wato namiji akan mace akan wannan ɓangaren ake yanka masa guda biyu, ake ta kuma ake yanka masa guda ɗaya. Wannan ba yana nufin cewa ba sai lalabi din ba, ko da ɗaya aka yanka yayi, an gane ko? To wannan shine abin da suka kawo. Wasu kuma suka ce a saboda galibi ɗabi'a ana farin ciki ne da jin daɗi idan an haifi ɗa namiji fiye da yadda ake yi idan haifi ɗa mace. Wannan ɗabi'a ce ta jikin mutum, ba wai ɗabi'a ce haka abin yake. Shi sa a jahiliya sai abin ya zama ya yi kauri, har ya zama dalilin wannan ma ake binne 'ya'ya mata. Shine Qur'ani ya zo ya magana a kansa. Ɗabi'a ce, ko kana so ko baka so ka cewar wato mutum yakan yi munna da haihuwar namiji fiye da munna ga haihuwar mace, ba tare da cewa fa da ba haifi mace shi ba zai aure haifi namijin ba, amma haka ɗabi'ar take. Saboda haka to saboda haihuwa namiji an farin ciki da nishaɗi aka yanka guda biyu. Amma dai ala kulli halin duka wa'annan maganganun na malamin kasu ne domin ko da zaka ji su a wani gurin an faɗa. Almuhimmi dai abin da ake so asali shine yanka hakika din, a yanka kowane abin da aka haifa a yanka masa rago ko tinkiya, kai ta yanka masa rago ko tinkiya, wannan shine asali. Nan ya kuma tayi. Sannan wa qala Annabi sallama ya ce kullu gulamin, kowane abin haihuwa, rahinatun bi haqiqati, wato an rata yana tsare ne da abin haƙiƙa, da abin da aka yanka masa na haƙiƙa. Rahina shine alhifz, wato tsariya. Kowane abin haihuwa an tsare shi ne akan abin da wato aka yanka masa. Tuzbahu anhu, ana yanka masa yawmas sabi, a rana ta bakwai. Aka rasu ce kowane abin haihuwa ya tsaru ne, yana tsaruwa ne da abin da aka yanka masa na haƙiƙarsa, wanda ake yanka masa a rana ta bakwai. Wa yuhlaqu ra'suhu, kuma ana aske gashin kansa, wa yusamma, kuma ambaci sunansa. Wato abu uku ake yi a ranar suna rana ta bakwai. Na farko ana ambatan sunansa, na biyu ana yanka masa aƙiƙa, na uku ana aske masa kai. Wannan shine abin da ake yi: a raɗa suna, sannan a yanka haƙiƙa, sannan a aske masa kai. Galibi haka ake yin su a jere saboda wasu abubuwan da suke ɗaure da wannan ɗin. Misali, a raɗa suna ake yi da farko, sai a yanka haƙiƙa, domin haƙiƙan nan ana yankawa ne sunansa, a ce Allahumma Allahumma laka wa ilayka a haqiqatu fulan, Allah wannan da gare ka zuwa gare ka haƙiƙar wani. To idan ba mu sunan muku ba, idan ba an raɗa sunan ba kenan wannan ba zai cika ba kenan. Saboda haka ake fara raɗa suna, sannan sai a zo yankan haƙiƙa. To daga nan kuma sai a yi masa aski. A jahiliya idan an yi wa yaro aski, idan an raɗa sunansa aka yanka haƙiƙa, to ana sa jinin a auduga, a naɗi jinin, to sai a je a yi masa aski. To nan an masa aski, to sai a shafa masa wannan jinin a kansa.
Saboda haka aski ke zuwa daga ƙarshe, a yi raɗa suna, a yanka haƙiƙa, sai a shafa masa jinin a kansa. To da nan su zama ya zo sai hana, sai ya ce maimakon jini a riƙa shafa masa wato wato shine kamar za'afaran, kamar turare a kansa maimakon jini da ake sawa. Idan an yasin sai a samu turare za'afaran sai a shafa masa. Wannan shine abin da wato ake yi idan wato an yi wannan hakikar. Sai ya ce warrahanu da ya ce rahilatu ɗin nan fil lugata a luga shine alhabsu, ana nufin tsarewa. Kowane abin haihuwa an tsare shi ne wato da abin hakikarsa. Aka ce ko mahbusan shi wato a tsararre ne, mahbusan an shafa'ati li aboyi, wato an tsare shi, za a hana shi yin ceto ga iyayensa idan ba a yi masa haƙiƙa ba, za a hana shi yin ceto ga iyayensa. Ko kuma wato ga iyayensa. Wa zahir, amma zahirin magana annahu ba yana nufin wato za a hana ceton su ba ne, a sai da zahirin magana yana nufin cewar murtahinun fi nafsihi mahbusun min khairin yuradu bihi, a an tsare shi ne ga kan kansa na wani alheri da ake nufi da shi. Wato wannan hakikar alheri ce ga ɗan, kuma alheri ce ga iyayen, domin su sun yi ne don nuna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da farla da rewa da musu haihuwa, sannan kuma sun taimaka talakawa da makota da wannan nama ɗin, duka alkhairi ne. Sannan shi kuma wannan abin da aka yi wasu shari'a ta ce a yi masa, to ya zama wani alkhairi ne a gare shi da zai safi rayuwarsa, duniyarsa da lahirarsa. To wannan in ba a yi masa hakika ba, wannan alkhairin ba zai same shi ba, ba zai same shi ba. A shi sa ya ce a wala yalzimu minhu an yu'aqib fil akhirah, amma ba yana nufin kuma za a yi masa hukuma a lahira ba ne. To dan ba a yi masa hakika ba, ba za a yi mutane iyayensa ba za a yi masa hukuma ba dan da kila ba su da hali, ko kuma shi ba masa hukuma dan ba a yi masa ba, tunda ba shi ne yake da haƙƙin yau kansa ba. Duk da akwai maganganun malamai da suke ganin cewar a wanda ba a yi masa haƙiƙa ba, in ya tabbatar zai iya yi wa kansa, domin aiki ne lada, kuma aiki ne wanda yake wato kamar ya kwance kansa wannan tsarin da aka sa shi kenan, ko kamar ya samu wannan alkhairin kenan. An gane ko? Sai ya ce amma ba yana nufin in ba mutum ba ko bai yi ba za a masa ko ba lahira. A wani alkhairi da ake sa ran samu idan an yi, iyayen za su samu alkhairi, amma samu alkhairi duniya da lahira. Amma in ba yi ba shi kenan. Shi yasa suke ganin cewa ko bayan nan mutum zai iya yi yau kansa hakika yanka don ya samu wannan alkhairi din. Amma su iyaye za su iya ne idan har ɗa bai balaga ba. Za mu zo magana cewar wato ita hakika ana yin ta ne gwargwado. Idan mutum ya samu a kwana na 7, kamar da hadisi ya tabbata, zai iya yin ta a kwana 7. Idan bai samu ba kwana 20 da a kwana 14, idan bai samu ba sai yi ta wato a kwana 21. Idan bai samu kuma shi ke nisan Allah ya hore sai a yanka. Amma in ya balaga kuma sai a ƙyale kuma ya shiga gari. A wani lokacin ake ganin zai iya wa kansa, ya zama mai gida, ya zama mai yancin kansa. Amma har zuwa balagarsa za a iya a yi masa wannan hakika din an samu dama. Shi kuma ya samu dama shi ma zai iya yi, kamar yadda wasu malamai suka yi bayani, tunda aiki ne na alkhairi. Amma ba wajibi ne wajibin da an ka bar shi za a yi mutum ko ba a lahira ba. A aiki na farla wannan an ka samu dama za ka yi. Isa ya ce wala yulzimu minhu an yu'aqaba fil akhirah, baya lazimta cewar a yi masa uquba a lahira. To shi uba ne da bai yanka ba ko dan ne da bai yi wa kansa ba, duk wannan ba zanta uquba kai. Sai dai kawai qad yafutul waladu aw qad yafutul walada khairun bi sababi tafritil abwaini, wa qad yafutul walada khairun wa qad yafutu khairun lil waladi. Wato ba mamaki, wato abu, amma abu da ke faruwa shine ba shakka zai iya yiwa hakika alkhairi zai iya kubucewa shi wannan ɗan Bi sababi tafrid al, saboda sakacin iyaye da ba su masa hakika ba. Wani alkhairi zai iya kubuce masa saboda iyayensa ba su yi masa hakika ba. Ka tarki tasmiyati inda jima', kamar barin ambatan Allah lokacin saduwa, domin alkhairi ne, akwai tsari daga shaidan. Nasara ce wanda ya zo saduwa da iyalinsa ya karanta wannan addu'a din, to Allah zai tsare ɗan daga shafar shaidan. To wannan alkhairin da za a samu an yi bismillah wanda ba a yi ba, to shine ɗan ya yi hasara, ta yi wa shaidan ya shafe shi, ta kuma ya zama sa lafiya lau, amma dai akwai wani katanga ta musamman, wani tsari musamman da bai samu ba. To haka shi ma ita ma matsalar lahiya take, a ba lahiya ba kai, a hakika take. Idan iyayen ba su yi ba, ko shi bai wa kansa ba lokacin da ya samu dama, a bisa magana wasu malamai din, to ba mamaki wani alkhairi mai yawa ya gushe masa, amma ba yana nufin za mu sauko ba a lahira ba ne. Irin alkhairin da ake samu in an ambaci Allah lokacin za a yi saduwa, kamar abincin zaka ce zaka ambaci Allah, amma an kaci abinci bakin abincin ba zai ki cewa ban ka ambaci Allah ba, amma alkhairin da ake samu na bismillah a abinci zaka yi asararsa. Ko ba komai za ku tare da shaidan, shaidan zai ce na samu gurin cin abinci da baka ambaci Allah ba. To irin wannan su ne an ba ana nufin cewa in ka ci abinci baka ambaci Allah ba za a yi maka hukuma, a'a, ta yi wa dai za ka samu ƙarancin albarka a wannan abincin saboda kin ambatan Allah. To haka shi ma hukuncin yake wajen wato yankan hakika, wajen yankan hakika. A shi aski da ake wa yaro, tunda kun ga akwai hukuncin shari'a ciki, cewa an ce za a yi masa, za a sa, za a mata masa suna, za a yi masa aski, kuma za a yi masa yanka, sannan za a yi masa aski. Shi wannan askin da ake yi a wannan suma ya zo a sallallahu ana auna ta sai a ba da sarka wani abu. An auna sumar Alhassan Hussein an samu dirhami ko nisfu dirhamin aka ba da sadaka. Kai ma babu lafa tunda mu kuɗin yanzu ba auna ake ba, sai ka samu wani abu ka yi sadaka, gashin aje a binne shi ko a kuma a wani abu adadin wannan dira wannan awon zai, sai ka kimanta wani abu ka je ka ba da sadaka, Allah ya wa yaron albarka. Kun ga irin wannan abubuwa na shari'a duka ana yi ne saboda tattalin mutum, kuma irin wannan da ake yi shi ke ba da tarbiyya. Daga yaro ya taso cikin tarbiyya saboda tun yana ɗan ƙarami an tai masa abubuwa na albarka. Farko da aka haife shi an ɗauke shi an kai shi wajen wani malami ko wani mutum da ake sa ran bawan Allah ne ya yi masa addu'a, haka ake na gabata. To da an haifi yaro sai a ɗauke shi, shi ne abin da muke a ƙasar Hausa. An haifi yaro ba sai a ɗauka a kai wajen liman, liman ya masa huɗu ba ya masa addu'a, neman tabarraki ne. An gane ko? Wannan suna ta magabata, an fi yaro ana akwai wani mutum mai albarka wanda ake masa kyakkyawan zaton alkhairi, to ba lafiya a ɗauki yaron a kai masa a ce ga haihuwa an yi, shi kuma ya masa addu'a ya sa masa albarka, sai ga wannan albarka ta bi shi. Haka ake yi. To duk irin wannan yanzu an daina, sai a bar yaron da mata kawai su je su ta hidimar su. Haka ake, sai a ɗauke shi a kai shi wajen wani mai albarka ya masa addu'a. Ba laifi ba ne uba ya wa ɗansa addu'a ya masa wannan kiran sallah ake, ko uwa ce masa in ta iya, amma dai wannan fa'ali ne. Eh, magabata suna yi in ana zaton alkhairi ga wani mutum sai a kai masa, sai ga an samu alkhairi din. To wannan kenan, a kun ga alkhairi ne wanda ba a yin sa. Sannan kuma wajen askin nan, yanzu zamani ne sai a ce ba za a yi wa yaro aski ba saboda za a yi taron suna, za a yi waye. To duka wannan cutarwa ne ga yaron, domin Annabi sallama a wani hadisin ya ce wa meto anhu al'aza, wato ku aske masa kansa, ku shafa za'afaran, ko ku auna a ba da abin awon sadaka. Kenan Annabi sama ya kira gashin kan jariri al'aza, ya ce ku cire masa cutar. Ba wai sa'aluka al-mahid wa qul huwa azan, ko suna tambaye ka game da haila, a ce ka ce musu azan cuta ce. Dan Salma ya kira wannan gashin na jariri cuta, ya ce a cire masa wannan cuta din. Ko ba komai, ko ba yi maka bayani ba, Annabi suna ya kira wannan gashin da cuta ce a cire, ai ya kamata ka cire. Iya wannan ya kada maka wani bayani.
Iya wannan kawai a ce ana ce wannan abun cuta ne, a cire shi, a aske wa jariri, a fitar masa da wannan cuta din. Shi sa Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Tuhfatul Maudud yake cewa aske gashin jariri yana da fa'idoji. Daga cikin fa'idojinsa shine cewar ana auna gashin a ba da sadaka. Kenan idan ba aske ba, za a auna kenan a ba da wannan sadaka, za ta zama alkhairi ga yaron kenan. Sannan ana shafa turare a kan shi ne, wato a wannan turare ake shafa zafaran. Kun ga wannan shi ma magani ne, kuma alkhairi ne, kuma zai riƙa ƙanshi. To wannan shi ma za a yasara wannan. Sannan banda wani ya ce akwai a gashin nan yana da laushi da yawa, so da gashi ne na ya sha wahala a ciki. Saboda haka an aske, wani gashi mai ƙwari zai fito masa ne kuma wancan rarrauna. Kuma gashi kariya ne ga kai, musamman ga abubuwa. Shi sa za ga shari'a ba a fiye son aski kwalkwal ba, amma za a gyara, za a sese. So da gashi yana da kariya da yawa aka. To a samu mai ƙarfi wanda zai ba shi kariya sosai, an yi wannan hasara ɗin. Na gaba kuma shine cewar idan an aske kansa, za a samu akwai wato huci ɗimi na ka wanda yake a cin kansa. Wannan aske wannan kan zai samu wannan ƙofofin kai ɗin za su buɗe, zai samu wato wannan tiririn hucin na kansa ya fita. Sannan yana ƙara masa ƙarfin basira, yana ƙara masa ƙwaƙwalwa. Duk wannan askin an yi shi, yana ƙara masa basira, yana ƙara masa ƙarfin ƙwaƙwalwa, kuma yana ƙara masa lafiya. Saboda yanzu an samu ƙofofin da iska oxygen zai riƙa shiga ta kansa, wani ke cuta tana fita. To duk wannan an yi wa yaron hasara garin neman zamananci. Shi sa duk ka kyala wa'annan ko akwai ka ina nan sai ce cuta ce a fitar, to ka fitar da ita kawai. Na tabbata tunda cuta ce a kawai da ita, to alheri zai biyo baya in an yi wannan din. Ya kamata a kiyaye a wannan, a daina dakata mata gayu ko menene ake cewa, sai a ta rigima da yau, ana rigima akan aske kan yaro ko daga aske. To alkhairi ne, kuma zan ya faɗa ya ce a cire wannan gashin cuta ne, kuma ga mai faɗi alherin da ake samu, yaro zai samu shakar iska, wato wannan tururin kansa zai fita, sannan kuma kwakwalwa za ta yi kwari, zai samu ƙarfin da ƙarfin gani, duk suna ƙaruwa idan an wannan ɗin. Akwai abubuwa alkhairi da yawa. Saboda haka tun da aka cuta ce an cire ta, insha Allah za a samu waraka. Wannan kaɗan ke daga cikin bayanin abin da ya shafi wannan. Sannan duk da cewar da aski da yanka da suna akwai saɓanin wa za a fara yi, amma aikin yana ga wanda ake fara yi. Wannan magana ce ta mai zaman kanta. Almuhimmi dai za a ambaci sunan yaro, kuma za a yi masa yanka, za a yi masa aski. Wannan shine sunna ta Annabi sallama, saboda alkhairin da suke ciki. Sai ya ce wa zakara Abu Dawud fil Marasil. Imam Abu Dawud ya ambata a cikin Almarasil, ya ce an Ja'far ibn Muhammad an abihi anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala fi aqiqatil Hasan al-Husain. Nabi sallama ya faɗa a lokacin da aka yi haƙiƙa ta Hasan Husain. Ku sani fa Hasan Husain ba tare aka haife su fa, ba tare aka haife su ba, kowanne daban aka haife shi. Tsakanin su wata 13 ne. An haifi Hassan bayan wata 13 aka haifi Al-Husain. Kenan kwanika kenan ko? Eh, kwanika kenan. Eh. To akwai Musin ma wanda shi an ce ya rasu. Saboda haka ba, amma saboda yawancin sun taso tare, shi sa ake ambatan su a tare Al-Hasan Hussein. Shi sa Bahaushe yake ɗauka kamar wai 'yan tagwaye ne. Inda aka wata 13 ai ba tsirin ba mai yawa ba ne. Za ga girman su ba mutu ba za. In aka yi sa'a ma Shi ƙaramin ya fi garin jiki, sai a ce ma shi ne gaba. Saboda shekara wata 13 ba bambancin ba zai zo da yawa ba in sun girma. Saboda haka suka taso tare, ake ambatan su tare, Alhassan Hussein. Kuma wannan ya sanya idan an haifa mutum yan biyu a ƙasar Hausa ake sa suna Hassan da Hussein, wato jikokin manzon sallama, saboda nuna ƙauna ga Annabi sallama. Kuma wannan yake nuna mana wato Shi'a ƙarya suke, ba ƙauna jikokin manzon sallama suke ba, amma suna ci da guminsu ne, sun fake da guzma ne suna harbin kasana. Domin kafin a zo zancen a fara zancen Shi'a a ƙasar nan, ko kafin a haifi Zakzaky misali, a ƙasar Hausa a wane gari ne za ka je babu Hassan da Husaini? Akwai? Ai ya kusa a ce duk wani gida da inda an taɓa haihuwa 'yan biyu a zuri'a, to akwai Hassan da Husaini a gidan. To wannan shine za a ce mu ba ma ƙauna Ahlul Baiti? Akwai ƙauna ta fita ka sa sunan wanda kake ƙauna? Sannan a wane gida ne a ƙasar Hausa za ka yi gida ɗaya, biyu, uku ba ka samu sunan Fatima a gidan ba? Yana da wahala. A garin nan ka shiga cikin birni, shekaru 50 da suka gabata kafin Zakzaky ya zo, kafin a haife shi, ba duk in ka samu gida ɗaya, biyu, uku, to lalle a gidan na akwai Fatima, in dai a ƙasar Hausa ne. Kenan duk wannan mu ba mu san sai jikokin, ba mu san soyayyar Fatima sai yanzu da aka zo ake koya make cewa in haifi Fatima, in ka haifi Fatima za a baka goma, saboda kai kana ƙauna Ahlul Baiti, za a yi ma, za a kawo ma kayan, za a kawo ma kaza. Su wayancan kakannin suka ta sa Fatima Fatima, su waye ka musu wannan? Ku gane wannan abin damfara ce. Kuma yanzu ka je ƙasar Irani, ka je ka gani, inda gaske ne da ya kamata a ce kusan rabin sunayen mutanen ƙasar Fatima ne da Hassan da Husaini. Amma Hussein nawa ne suke sawa? Hussein nawa ne kan ka je ƙasar Shi'a din? Hussein nawa ne masu suna Husaini? Tunda ba sa son Hassan din, ba sa ambatansa. Ita kanta Fatima da suke kururuwa da ita, suka zo suke biyan mawaka da makaɗa suke ta waƙe-waƙe akan cewar kamar wato Annabi sama bai haifi wata ƴa Fatima, kamar suka faɗa. Sai duk ƴaƴan ma agwai Fatima ce kawai ƴarsa, haka suke faɗa. Ita kaɗai ce ƴarsa. In ba manta na haka ya faɗa wani wa'azi da aka da a wani abu da aka buga a cikin Almizan. To ita kaɗai ce ƴarsa. So da shi ba ya da wata ai Fatima. To in ko haka ne, da ya kamata duk ƙasar shi a duk ƴaƴansu sunan mata Fatima ne. Amma ba haka ba ne, ba haka ba ne. Mu nan dai mu ne masu ƙauna Ahlul Baiti, ƙauna ta gaskiya. Muke sa Fatima, muke sa Hassan da Husaini, muke sa ƴaƴan maza su gaba ɗayan su, da Ruqayya da Ummu, duk ƴaƴansa ne muke sa su, da Ibrahim Mu'azz muke sa su, saboda wannan ƙauna haka take. Amma su da kasuwanci suke yi da su da siyasa, ya ce to shikenan, ko yanzu kana so a baka kuɗi, a kai ka ƙasashe yawo, to shikenan ka yi waƙa Fatima. Kai ne mai ƙauna Ahlul Baiti. Amma duk wayannan suka sa yayansa Fatima Fatima a gari, duk ba musu ƙauna Ahlul Baiti wasu ba waƙa suke suna yabanta ba. Kuma wannan ya nuna cewa wani abu ne ake daban, ba wai asalin addini ba. Allah ya sa mu gane. Munasaba ce saboda ana magana Hassan da Husaini, kuma ba za ka taɓa jin ana ya Hassan ba, sai dai ya Husaini. To shi Hassan ba jika manzon Allah ba ne? Me yasa ba ambatan? Me yasa ba kuruta shi? Ake kuruta imamai, shi baya ciki. Kuma duk wannan wani abu da ya kamata mu gane cewar wato a kore a share karari ake, amma ba wai addinin da gaske ake. Ran sama da ake wani hakika ya ce an ya umarce su an yaba su ila baitil qabilat birjil. Da wannan a hakika da aka yi, a aikawa unguwar zoma da kafa karfata. Sannan wakulu, ya ce ku ci, wa atimu, kuma ku ciyar, wala taksiru minha azaman, amma kada ku karye kashi. A wannan hadisin mala ya ce bai haƙe fitar da shi, amma akwai inƙida a cikinsa.
Wato hadisi ne wanda yake a da'ifi ne kenan, da akwai inqida a cikin su, bai cika sharuɗa ba. Sai mu kalli hadisin, ya ce ku aikawa da ungozoma kafa, ku ci ku ciyar. Wannan zancen aika da ungozoma kafa, malamai sun yi magana a kansa. Da mun taso a ƙasar Hausa mu a nan, ban sani ba na garinmu na san ana yi, inda an haihuwa da ungozoma ana kai mata, ana aika mata karfata da wanzami. Wannan karfata da ake a in an yanka hakika, to karfata guda biyun nan, ɗaya ta ungozoma ce, ɗaya kuma ta wanzami ce. Haka ake ba ake kai musu. To wannan ta wanzamin ce ba mu gaita a nassi ba, amma ta ungozoma ga ta zo a nassi. Sannan kuma a wannan ƙari na al'ada, sannan kuma sai a ce sai a raba biyu, sauran ragowar shi ake rabawa, ko a raba ɗanye ko kuma a soya gaba ɗaya. Galibi an fi soyawa gaba ɗaya, ko wannan ma shi zuwa nasu. Amma kuma ragowar bayan shi ne cewa kusun kusun, wannan na mai jigo ne shi kaɗai, ita kaɗai. To duk wannan shigo da shi aka yi. Za mu ga yadda ake wannan ɗin. Zancen bawa ita hakika, zancen bawa ita ungozoma kamar na faɗa, abin nan ya zo a cikin almajmu na fatawa cewar wato istahabba ba'du ahli ilmi zalika, an ce sashen malamai sun so a baiwa ungozoma kafa, shine karfata ke da karfata ake, amma shi hadisi kafa ya ce, amma galibi karfata ake tura a baya. To wannan ya zo, in ka duba bayanai da aka yi, wannan ya zo a ciki cewar ana ba ungozoma kafa. Amma dai to shi naman hakika ya ake da shi? Yadda ake da shi ne ba da mu muke ba. Kun ga mu yadda muke shi ne, za a cire karfata guda ɗaya aika da mai jego, za a aika da wanzami ɗaya kuma a bawa ungozoma. Sannan rago in an raba biyu a tsakiyarta, to ragowar gaban da wajen haƙarƙari da wuya da sauransu, to shi wannan shi ake rabawa makota da duk wanda ake rabawa. Sannan shi kuma wannan ragowar cinyoyin baya guda biyu da ƙugu, shi ake ta kusun kusumi, shi kuma na mai jego na shi ita za ta so kanta, za ta ba wanda kuma ta ga ya dace. Ita ma tana rabawa, amma wannan ta raba wannan aka ba wancan ba su ake ba wannan ba, akan tantance. To al'ada haka ake, da an yanka daman kai namiji daman ka yanka yake nan, ka riga gama aikinka. Wannan kuma harka ta mata su za su yi, da an gama daman sai a za ka ajiye musu. Su suke duk suke wannan kasan, mata suke wannan, za a fidda wannan, a fidda wannan, a fidda wannan, a fidda wannan. Suna ganin kamar wani haƙƙi ne ma na mai jegon ita kanta, ita wannan kusan kusan, alhalin ita haƙiƙa nan haƙƙi ne na jaririn, ba na mai jego ba. Ita haƙiƙa ta jariri ce, ba ta mai jego ba. Shi aka yanka haƙƙinsa ne, ba haƙƙinta ba ne. To amma dai mu an juya ya zama cewa wannan kusan kusan haƙƙinta ne. To a taƙaice dai yadda ake da naman a haƙiƙa shine, a ya zo a cikin Muguni cewa na Ibn Qudama shi cewa shi wannan yanka haƙiƙa to zai da yake so da nama, yadda yake so haka zai da nama. Domin cewa suka yi wato shi mai haƙiƙa abin da zai shi ne wato ya ce masa isna bi lahamiha kaifa shi'ta, ka je ka yi abin da kake so naman din, shi ne abin da aka wato an ba shi sanu hannu sake. Amma shi Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce shi ya fifita cewar wato a dafa, in an dafa to sai a raba shi a dafe. Yakun wancan ana nufin ne ɗanye kenan, ko ka amfani da shi, ko ka dafa ko ka bayar ɗanye, duka da kake so kai, ko ka dafa shi ko ka bayar ɗanye, shi ake buƙata, ake magana. To shi sai ce a ya fi fifita a dafa ɗin. A dafa zaka ce ana ganin ya zaka ce a dafa, sai ce a ai dafawar zai sauƙaƙa wa mutane wahala, domin an yanko wannan da abin da ake ba ɗauki an baka, an ce da zaka yi dafa wannan, tunda yanyanka shi ake rabawa. Saboda haka maimakon haka to sai a dafa shi gaba ɗaya ko a soya shi, To sai a raba. Ya ce wannan zai hutar da talakawa da mabukata wahalar neman dahuwa. Don ka yanki nama ka ba mutum, ka ɗora masa aiki, sai ya samo itace, sai ya samo wuta, sai ya samo abin da zai ɗora, sai ya samo mai, sai ya samo kaza. Amma in ka dafa kawai daga baki, sai wani ka hutar da shi. Kuma shine abin da ya fi so, aka fi so. Yace yustahabu, an fi so a dafa, wato ana so a dafa. Shi kuma Ibn Qayyim sai ma cewa yi a dafa ɗin shi yafi, domin za a hutar da wato wa'anda za a bawa wahalar dawa, musamman talakawa da makota, kuma akwai ƙarin lada a ciki. Akwai ƙarin lada domin man da za ka saya da abin da za ka duk ƙari ne, duk wannan ba sai sun saya ba, lada za a baka. Ka sai mai soya kai, a dafa kai da gishiri da magi da duk wani abin da kai, ai kashe kuɗi kai. To shi ma wannan da ka bara ai ƙarin lada ne naka. Saboda haka ya ce yafi wato yafi ƙarin lada, kuma yafi kyautatuwa, kuma yafi sa farin ciki da jin daɗi ga wanda aka bawa. Dan in ka ba mutum ɗanyen nama wanda yake fi lauma da shi ba, ya zai da shi? Amma ka ba shi dafaffe, ai kaga zai murna kuma zai yi farin ciki cewar an ba shi nama, domin nama abin ƙauna ne a cikin zukatan bayi. Inji Ibn Qayyim ya ce ka dafa din to ya fi lada, ya fi ƙari, ya kuma ya huta da talakawa da makota, kuma ya fi lada, fi sanya farin ciki da annashuwa akan wanda ka bashi dafaffe. Imam Malik ya ce na yi wa abin haihuwa ta aƙiƙa, amma ga yadda yi, ya ce sai na yanka dabba, na yanka akuya, sai na dafa naman, sai wato sai na dafa naman, sai na kirawo wato ‘yan uwana, na yi musu abinci aka ci. Sa'an nan sai kuma na yanka aƙiƙa, shi kuma wannan na ba da wani naman ga maƙota, sa'an nan kuma a mutanen gida suka ci. To ragowar ƙashin da abin da ya rage sai aka sake daddatsa shi, aka giddiba shi, sai aka sake masa ruwa aka dafa shi, na sake gayyato kuma aka sake gayyato wato mutane, aka ci wannan abincin, aka ci wannan abincin, aka ba makota kuma suka ci wa muka ce. Sai ya ce wanda yake da hali to ya yi haka, amma wanda baya da hali ya yi abin da Allah ya sauke masa yanka hakika. Shi wato shi abu biyu yayi, ya yanka da farko, yankan da ya ba hakika bacci, wani abu ne mai kama da walima. Ya yanka ne aka yi abinci a gaito a ‘yan uwa da abokan zai aka zo aka ci ranar suna kenan. Sannan kuma sai yanka hakikar, sannan kuma ita ma aka dafa, aka ba wa makota aka ci a gida, ƙashin kuma aka daddatsa aka sake dafa shi, aka sake gayyato a mabukata da makota aka ci, mutan gida aka ci tare da su. Saboda haka to wannan shine, saboda haka ana yin yanka ne kashi biyu ga wanda yake da hali. Za mu gani nan gaba a bayani. Akwai yanka da ake yi na suna, shi wannan kowanne daban-daban ne, kowanne daban-daban ne. Yanka da ake da ranar haihuwa daban, yanka da ake na ranar suna kuma daban, kuma dukkaninsu suna iya zama walima, amma kowace mai zaman kanta ne. Domin shi Imamu na Marku ya yi wannan ta farko, wane yanka a akuya aka gayyato aka ci aka sha, Yace sannan kuma na yanka hakika. Wanda yana macewar wannan nabi, wannan na farkon ba hakika ba ne, wannan na farkon da ba hakika ba ne, a yanka ne na godiya ga Allah an masa haihuwa. Wannan kuma na sai kira shi hakika, sai ya ce sannan na yanka hakika. To sannan na yanka hakika ne, ce wancan na farko ba hakika bace. Saboda haka sannan ya ce a sassa wannan ana cewar ashe ya halatta wato a daddatsa kashi kenan ko a karere shi. Amma abin da aka kawo wancan hadisin ma'anarsa suka ce ana yin tafa'al ne domin wato dan fatan Allah ya bawa yaron lafiya, haka suka faɗa. Aka ce ba a san a karya kashin hakika saboda fa'alin ya zama lafiyayye mai lafiyan kashi, sadauki karfa karfa wanda zai iya yaƙi ya kare kashi wato gari da ƙasa. Amma wannan ba yana hana kuma a kakkarya naman kashin a yanka ba ne, domin ga Imamu na Marku yayi wannan. Da ko wancan hadisin yana nan da bai wannan ba. Ya ce kuma aka sassa aka karere kashin aka sake dafawa, aka sake kira mutane aka zo aka ci aka ci ba. An gane wannan ko? A sai ce to wannan yake da iko sai wannan ran da aka yi mahaihuwa ka yanka dabba a yi abinci a kira mutane a walima ci daɗi a yi yaro addu'a, alheri ne zai samu albarka. Sannan ranar suna kuma ta zo kana da hali ka so kuma a sake yanka hakika shi ma ya abinci a raba, yaron ya samu albarka, gidan ya samu albarka. Haka ake. Yace wannan yake da hali ya kana ba da hali ya yanka abin da Allah ya hore masa na hakika, ba sai yayi wancan na farko din ba. A sai ya ce kun ji magana akan karya kashi, ana karya kashi, amma dama an ce ba a karya ne saboda fa'alu yaron ya samu lafiya. Qala al-Maimuni tazakarna, mun yi tattaunawa tsakaninmu, likam yusamma sabiyu, kwana nawa ake ambatan sunan yaro? Qala Abu Abdullah, sai Abu Abdullah yirwa an Anas, an roto daga Anas, ana yusamma li salasatin, ana ambatan yaro ne kwana 3. Amma ana yanka rana ta 7. Wa amma Samura, shi kuma Samura ya ce fa qala yusamma al-yawm as-sabi, ana ambatan yaro ne a rana ta 7. Sai kuma manta akwai hadisin Salma kuma da ake ambatan yaron ma a ran da aka haife shi, domin ya ce wuliyat liyal lailatu walad mauludan musammaitu bi ismi abi Ibrahim. Annabi sallallahu ce an yi min haihuwa daren jiya, da haka na sa masa sunan kakana Annabi Ibrahim. Ashe ana ambatan yaro ran da aka haife shi. An gane ko? Saboda haka ana ambatan yaro ran da aka haife, musamman idan wanda aka ɗauka ne aka yi wani bawan Allah ya masa addu'a. Kaga ran da aka haife aka ɗauke masa addu'a, ya masa niki, ya masa, ya sa masa sunansa. Shikenan an gama. Rana ta kuma shikenan sai a yanka masa hakikarsa, a bace shi, dama a mace ya ci duk hakikarsa ce gashi an yanka. Sannan kuma ya masa aski, a yi sadaka. Wannan shine a abin da malam ya kawo mana a nan. Akwai walima da ake yi ta ranar haihuwa. Ta ranar haihuwa. Ban sani ba a ko muna da lokaci, wanda magabata ita ce wannan wanda Imamu na Maliku ishara a gare ta, amma ko ina gana da minti, muna da ragowar mintuna, za mu faɗa a guje. Akwai wannan bawan Allah yana da tafe guda biyu, a Sheikh Adil Ibn Abdullah Ali Hamdan Al-Gamidi, ya yi littattafai guda biyu da suke da alaƙa da haihuwa. Shi a wannan ya sa masa alifada bima yushra'u fi'luhu ayyamal wulada, wato fa'idantarwa game da abin da aka shar'anta a yi shi a ranar da aka yi wato haihuwa. A sannan wannan muktasar ne, yana da wani a da ya shi a daban, shi kuma sunansa Wato al-ihtifalu bi ahkami wa adabil atfal, shi ma dina da alaka da abin da shafi haihuwa da abin da shauransu. Sannan kuma akwai wani littafi shi ma babba ne na Husamuddin ibn Musa ibn Muhammad ibn Gaffana, ibn Affana kai, ibn Affana daga Affan, ibn Affana, shi ma ya yi littafi sunansa wato al-mufassal fi ahkam al-aqida al-aqiqa, al-mufassal fi ahkam al-aqiqa, yana da shafi 198 duka akan aqiqa yayin, shafi 198 duka akan bayanin aqiqa yayin shi, me hukunce hukuncin sa, me kaza, me kaza, me shi kadai bayani akai. Kai zaka yi bayani akan lai ko akan hada, to shi aka aqiqa shi. To wannan shi ma da ya kawo mana bayani a nan a taƙaice. Walima da ake ta ranar haihuwa ita ce ake kiranta da al-khursu. Al-khursu shine abincin da ake yi idan mace ta sauka lafiya daga naƙuda, to ana yin walima, ita ce al-khursu. Ana yanka, a yanka abinci, a yi abinci, a gayyato yan uwa da abokan arziki a ci, a yi wa yaro addu'a, ita ma mata addu'a, Allah ya ƙara mata lafiya. Kuma ita wannan walima da ake ta ranar haihuwa ya cin walimomi da suka shahara a wajen Laraba a jahiliya, kuma musulunci ya shar'anta su, wato ya tabbatar da su kenan, ana yin su bayan musulunci. An samu daga Abu Mujahid, daga Abu Huraira, Allah ya shi, ya ce walima, ya ce alwalimatu haqqun wa sunnatun, faman du'iya falam yujib faqad asa Allah wa rasulahu. Ita walima ta aure, walima ta aure da ake yi haƙƙi ne, wato kuma sunna ce ta manzon sallama, wanda aka kira shi to ya amsa, in bai amsa ba ya saba Allah da manzansa. Yace wal khursu wal izaru wat tawkiru an tafi bil khiyar. Yace amma walima ta ranar haihuwa da walima ta wato kaciya da walima ta tarewa a sabon gida, wannan kana da zaɓi, ba sai ka amsa ba. Amma wayancan wajibi ne ka amsa walimar aure. Amma wannan ita ma walima ce, amma kana da zaɓi, in ka ga dama ka je, ka dama ka zaman ka, amma su ma walima ce wadda shari'a ta san da ita. Yace sai nace da shi, to mu dai mun san walimar aure, amma ita wannan walima ta alkhursu da al'izar da tawkiru wace? Sai ce alkhursu alwilada, shine walima da ake ta ranar haihuwa. Al'izaru alkitan, ce walima take ta kaciya. Wa tawkir ar-rajul yabni ad-dara wa yanzil fil qaumi fa yaj'alu at-ta'ama fa yad'uhum fa hum bil khiyar, shine mutum ya gina gida ya tare, ya kira mutane a zo a yi ta shi murna fata a yi abinci, ya kira mutane. To wannan duk kana da zaɓi. Idan an ma haihuwa kai abinci gaito ka zo a zo a taya murna haihuwa, to in an kira kana zaɓi ka je, kana zaɓi ka ki zuwa. A haka nan kuma ga wanda yake aka yi kaciya, shi ma ana walima, ana yanka. Sannan kuma ga wanda yake tare a sabon gida, gaito yan uwa a taya shi fata alai, duka ana yanka, ana abinci a walima. Amma wannan ukun kana da zaɓi, wancan kuma wato wajibi ne ka je. In sha'o ja'o wa in sha'o ka'adu, ta wa'annan ukun kenan, in sun so su tafi. An samo daga Bilal ɗan Ka'ab al'akki ya ce mun ziyarci Yahya bin Hassan al-Bakri al-Falastini a ƙaryafi a garinsa. Ya ce ni da Ibrahim ibn Adham kuma Abdulaziz ɗan Qarir da Musa ibn Yasar, faja'ana bi ta'am, sai zo da abinci. So shi Musa a ibn Yasar yana azumi, ya kasance yana yin azumi, sai ya ƙi cin abincin. Wato haihuwa aka yi, aka kawo abinci rana na abu na walima haihuwa, shi na azumi sai ya ƙi cin abincin. Sai shi sai ya ce da shi, a sai ya ce da Yahaya, sai Yahaya ya ce amma na fi hadhal masjid rajulun Min bani Kinana min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wani mutum ya taba zuwa yi mana limanci a nan masallacin daga Banu Kinana, daga sahaba Annabi sallallahu alaihi, ana kiransa Aba Qirfasa. Shekara 40 ta gabata a nan masallacin ya zo yi mana sallah, sahabi, wato yana cikin sahabbai. Saboda haka yana azumi yau ya sha yau ya sha gobe, yana azumin Annabi Dauda. Bisa ran da aka yi, ran da ya zo ya mana limanci ɗin nan, to sai ya zama sai aka kawo abinci, sai aka haifa babana wani yaro, inji shi ya haya. To sai ya kirawo a zo a ci abinci, alhalin shi wannan bawan Allah yana azumi, amma fa abtara, sai ya karya azumin dan ya ci abincin wannan walima da aka yi haihuwa. Ya sa yana azumi yau gobe sha, to zama ran da yake azumin, ran nan aka kawo wannan abincin na haihuwa da aka yi na walima, saboda haka sai ya karya azumin sai ya ci wannan abincin. Dan ana mace ashe ana walima rana da aka haifi yaro, kuma magabata suna daga cikin sahabbai, kuma ga yana azumi ya karya dan ya ci wannan abincin. Saboda haka ya ce wannan, sannan akwai wani Mu'awiyah ibn Qurra, ya ce a lokacin da aka haifi Iyas ibn Mu'awiya kenan, wannan shahararren mai fasaha nan, mun sha bayanin sa a nan ina ana magana alƙalanci. To sai ya kawo, sai ya kira wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi, sai ya ba su abinci, sai suka yi masa addu'a. Sai suka yi masa addu'a, ya zama wannan addu'ar ta yi tasiri, domin ya zama shi da kansa yana addu'a. Ya ce bayan sun yi addu'a shi ma ya ce to zai yi su masu amsa, ya yi masa addu'a, Allah ya bashi basira, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi kaza, suka amsa. Sai gashi Iyasi ya zama mai basira ta zamani, wanda har yanzu ana ba da misali a basirarsa da hankalinsa da kuma hangen nesa da irin alƙalancin da yi, albarkacin wannan addu'a da aka yi masa a wannan abin. Imamu Shafi'i yake cewa amsa walimar aure wajibi ce, amma ba na rangwanci a ce mutum yake amsa wata da'awar bata wata wani aure ba, kaman sauran walimomi kenan, kamar al-imlaq, kamar an-nifas, al-khitan, kamar addu'ar tarewa a gida, ko addu'ar haihuwa, ko addu'ar kaciya. Ba na rangwame in ce mutum kada ya ki zuwa, domin wani abu ne na farin ciki da ko wani abu da ya faru na farin ciki. Wato ya kawo abu huɗu kenan: ko addu'ar haihu, wato tarewa gida, ko addu'a, wato ko walimar tarewa, ko walimar haihuwa, ko walimar kaciya, ko kuma wani abu na farin ciki kamar mutum ya dawo daga tafiya, yi walima dan a taya shi fatan alheri ya dawo lafiya. Ita to ba na yin rangwame an ce mutum kada ya je. Amma wa man taraka, amma wannan kuma ya ki zuwa, walam yatabayyan li annahu an bai bayyana ga cewa yayi sabo ba, kuma ba na rangwame ka ki zuwa, amma in ka ki zuwa ba zan ce ka yi sabo ba. Kamar yadda in ka ki zuwa wai walimar aure zan ce ka yi sabo, shi ba zan ce ka yi sabo ba, amma ba zan ce kada ka ki zuwa ba. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa. Kuma Imamu Bukhari ya yi babin cin Abdul Murad, yake cewa babin kiran mutum zuwa walimar haihuwa. Ina ganin sai mu bashi haka ko? Alhamdulillah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم وأنا بقنا ولا مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.